الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 7 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan 11 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Yau a cikin wannan kashi za mu shiga kashi na 20 ko aljizo 20, juzi na 20 a cikin wannan babi na Alkurani mai girma, kuma muna cikin wannan sura mai albarka, wato Suratun Namli. Muna aya, za mu tashi aya ta 60, aya 56 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Idan ba manta ba, wancan satin an fara magana kan kissan Lut alaihi salatu wassalam, wanda ɗaya ne daga cikin annabawa wanda ya fama da mutanensa, kuma kun ji irin yadda aka yi bayani akan mutanensa, mugayen mutane ne, ba su jin magana, duk abin da ake gaya musu kuma ba su saurara ba. Abin da ya same su ya same su. Da aka yi masu gargaɗi, aka yi masu wa'azi, aka ce masu, me yasa ku ga abin da Allah ya hore maku inda ya kamata idan kuna buƙatar sha'awa ne, ga inda aka shirya ma 'yan adam cewa su yi, su ne su zama jinsin su, cikin jinsin su mata da maza, maza da mata, ba wai a juya a ce maza da maza ko mata da mata ba. Me yasa za ku yi wannan banna? Fa ma kana jawaba qaumihi, babu abin da mutanensa suka faɗi suka ba da amsa da aka yi masu wannan magana, illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da mutanen Lut daga garin ku, ku kore su daga garin kenan. Wato kullum mutane ba sa son masu gyara. Lokacin da mutane ake masu amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, to abin da suke ƙoƙari shine su ga bayan mai yin wannan aikin. Dan haka waɗannan mutane ku kore su. Innahum unasun yatatahharun, su mutane ne waɗanda yake wai masu tsarki. Ai ba wai suna faɗi da gaske ba ne, wannan istihza'i ne suke masu. Su mutane ne masu tsarki, kamar a ce a riya wasu suna nuna su tsarkakakkun mutane ne. To kuma koyau haka ake, in ka zo kai magana wani ma hasa ya ce ai kai baka cin kaza. Idan aka zo ana maganan abubuwan haram sai ya ce ku dai na san ku masu tsarki ne, ku ba kwa cin kaza, ya ma izgili. Na taba gaya maku wani yana ba da labari, ya ce abin da ya sa fita da immigration ko custom lokacin abin nan ɗinsa, ya ce idan suka je wani da suka samu wani shugaba nasu, sai ya zo duk wanda za su wuce sai ya ce aje masu nasu nan, duk wanda zai wuce sai su ce aje masu nasu nan. Saboda haka in aka tara da yawa him, sai ya ce kowa ya zo ya ɗiba daidai yadda zai iya biya. Kowa ya zo ya ɗebi wannan abin wai daidai yadda zai iya biya. Kaga ya san ba daidai, wai kowa ya ɗiba daidai yadda zai iya biya. Shikenan idan aka ɗiba aka ɗiba aka bar sauran da yawa, sai ya kyalkyace da dariya ya ce kowa yana jin tsoro shine aka ban ma wannan tarin, wato shine zai iya biya. Sai ya ce Allah ya kai mu, Allah ya kai su inda za su iya biya. Kaga waɗannan bai san Allah ba, mai wannan maganan bai san inda za a je ba lahira. Kullum ina maimaita mana irin waɗannan maganganun, ko mutum zai izgili ya tsaya tsakaninsa da ƴan uwansa ƴan adam. Amma in izgilin ka ya kai ga kana taɓa Allah ko kana taɓa manzon Allah, ka gama yawo. Za ka izgilin ka yi tsakanin mu ya mu, ka yi kawai wannan, in ka yi ko ka ba da haushi, duk da shi ma laifi ne. Tun da kai mutum izgili ka ci mutuncinsa. Cin mutuncin musulmi mummunan ɓanna ce.
Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani ya ce riba tana da ƙofofi 72. Mafi ƙarancin ƙofar riba shine kamar mutum yayi fasikanci da mahaifiyarsa, shine ƙarami. Mafi girman kuma ƙofar riba shine kamar mutum ya ci mutuncin ɗan uwansa musulmi. Saboda haka shi ba babban abu ne. To amma dai duk da haka a ce yau mutane sun kai ga Allah suke tabawa wajen izgili, ko manzon Allah suke tabawa, to wannan shine muntahal musiba, muntahal hamaqa. Saboda haka su haka suka yi, suka ce a fitar da su, su mutane ne masu tsarki. Fa anjayna, dalilin wannan ko shi muka tserar da shi, ai illa imra'atahu wa ahlihi, da iyalan gidansa, illa imra'atahu, sai dai matarsa kawai, qaddarnaha min al-ghabiri, ita tana daga cikin wadda muka sanya, ita tana daga cikin waɗanda za su bari, za a bari a baya kenan, waɗanda za su halaka. Ita kan ba za a tsallaka da ita ba, za ta zama cikin halakakku. Wa amtarna alaihi mataran, haka nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce muka zubo masu wani irin ruwa, ruwan azaba. Fasa'a matarul munzarin, saboda haka ruwa wanda ya sauka saboda gargaɗi, yayi gargaɗi ga 'yan tawaye, wannan ruwa ya munana. Sharhul kalimat. Wa ma kana jawaba qaumihi, ay lam yakul lahum min jawabin illa qawluhum akhriju, su ba su da wata magana sai dai su ce akhriju ala lutin, ku fitar da mutanen Lut. Wa hum Lutun alaihi salam wa imra'atuhu almu'mina wa ibnatahu. Matan shi, matar shi ba ɗaya bace, yana da mata wadda bata bi shi ba, yana da kuma ƴaƴa waɗanda suka bi shi, waɗanda aka ce guda biyu, wasu ma na cewa wasu ma basu bi shi ba, ƴaƴan can ɓangaren basu bi shi ba. Min qaryatikum, daga alƙaryar garin ku, shine ai madinatukum, ita ce Sadum, wannan gari ne nasu Sadum. Yatatahharun, ai mutane ne yatanazzahuna anil aqdari wal awsakhi, su mutane ne waɗanda wai suna tsarkake kansu daga ƙazanta, wai ba sa son datti, saboda haka su suna cewa su masu datti ne. Qaddarnaha min al-ghabirin, ay hakamna alaiha an takuna min al-halikin, ita matarsa an hukunta za ta zama daga cikin halakakku. Wannan shi yasa zaman ka dan wane ko zaman ka kusa da wane, in baka bi Allah ba, baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shi wanan nan annabi ne, mutumin kirki ne, bawan Allah ne, salihi ne daga cikin salihan bayi, wai zaman ka dan shi ko kusa da shi, in baka bi abin da ya karantar ba ko abin da ya koyar ba, zai amfane ka ba. Annabawa, ku duba can, wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini salihaini min ibadina, ko fa khanatahuma wa lam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Kaga wannan, duba, Allah ya ce a buga misali, wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru, Allah ya buga misali ga waɗanda suka kafirta, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata min menene tata kanata tata ta abdaini min ibadina, ko salihaini, fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Sun kasance ƙarƙashin bayinmu guda biyu na kirki, nagartattu, mutanen kirki, amma wannan bai amfanar da su komi ba a lahira. Su da sun zauna wai dan mazan su ne, wannan ba zai masu komi ba. Shi Nuhu har da ɗan shi ma, amma ɗan nan shi kuma ya halaka. Aka ce wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna, ita kuma ga ta ita ma ƙarƙashin mugu, ita kuma ta tsira. Idh qala rabbi najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Lokacin da tace Allah tabaraka wa ta'ala ya nisantar da ita daga fir'auna da mutanen ta, ya nisantar da ita daga mutane azalumai. Aka ce ita ce mace guda ɗaya wanda aka nuna mata gidanta a aljanna tun tana duniya, saboda fir'auna ya wulaƙanta ta, amma da ita ta yadda da Allah tabaraka wa ta'ala bata wulaƙanta ba. Har ma da aka yi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kammalallun mata, ya lissafo ya ce ga ta nan, ita Asiya matan Fir'auna, Maryam alaiha salatu wasalam, da Khadija, wani wurin ya ce da Fatima. Aka ce waɗannan su ne shugabannin duniya gaba ɗaya, matan aljanna ma su ne shugabanninsu. Akwai darajar da ta wuce wannan? Aka ɗauko ko'ina, aka ce kaga can Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi buga misali a can a cikin jama'an Annabi Musa ya ɗauko Asiya, ta zauna ƙarƙashin kafiri, ta zauna amma ta yi imani, ta yi abun nan ba. Nan kuma a cikin al'umma Annabi Isa aka ɗauko Maryam alaiha salatu wassalam, ga irin bajinta, ga irin matsayinta. Cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ɗauko Khadija. Khadija har sai da banda nan aka yi mata bisharorin da ba wanda ya samu wannan a duniya gaba ɗaya, ba a iya kamo ta.
Saboda an yi magana, Sheikh Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala ya yi magana, ya ce ita ce awwalu man tawadda'at wa sallat ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce farkon wadda ta yi alwala kuma ta yi sallah da manzon Allah. Domin bayan zaman ita ce farkon musulunta cikin mata. Lokacin da Jibrilu ya zo da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu ya tafi da shi da ya tafi da shi, ya koya mai yadda za a yi alwala, ya koya mai yadda za a yi sallah. Daga nan sallar yayi kuma Annabi ya bi shi. Shi ko daga nan wurin da ya taso ba inda ya zame sai gida. Ya zo ya kira Khadija, ya koya mata alwallan nan, ya yi yadda Jibrilu ya masa, ya ce yi kema. Sannan bayan ta yi kuma ya tashi ya kabbarta sallah, ya ce ke ma kabbarta ki yi kamar yadda Jibrilu muka yi da shi ne ma. Ita ce farkon wadda ta yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan wata rana kuma Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa zan tafi saboda ga Khadija nan ta ɗauko ma abun karyawa, za ta zo ta yo shigarta ta cikin gida, ba zan so in ganta da wannan shigan ba, don haka in ta zo ka ce Allah yana mata sallama, yana gaishe ta, ni ma ina gaishe ta. Sannan ka gaya mata cewa an gina mata wani gida a cikin aljanna daga lu'ulu'u irin wanda yake mai ban sha'awa. Gida ne wanda in ana ciki ba a jin hayaniya, nan za ta shiga tana hutawa bayan gidan da take da shi aljanna. Duk al'umman ka ba mai wannan gidan sai ita. To me yasa ta samu wannan matsayi? Saboda bin Allah, saboda bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan saboda wani abu ba, ba dan saboda tana wata abun nan ba, ta samu wannan matsayi. Dan haka suna cikin manyan bayin Allah mata waɗannan. To saboda haka ita wannan ko bata bi ba, tunda bata bi ba kuma abu ya same ta, abin da ya same ta ya same ta. Ga ta nan. Saboda haka fasa'a matarul munzarin, ay qabaha, ay qabuha matarul munzarin min ahli aljara'imi annahu hijaratun min sijil. A ce kai ruwan da aka yi ma wanda aka yi masu gargaɗi, ruwan nan ya munana, saboda su masu laifi ne. Ruwan da aka yi masu ba ruwa ne irin wanda muka saba gani ba, ruwan duwatsu aka yi masu. Allah ka tsare mu. Ma'anar ayat, ma'anan waɗannan ayoyi da malam ya karanta masu albarka, hadhihi baqiyatu qisas Lutin alaihi salatu wassalam. Wannan shine saura da ya rage daga cikin kissan Lut alaihi salam. Innahu ba'da an ankara Lutun alaihi salam ala qaumihi fahishatan lawaq. Bayan shi Nu yayi ma mutanansa, Lut afwan, yayi ma mutanansa gargaɗi game da wannan mummunan alfasha ta luwati wadda take bata da kyau. Ku duba da ran nan muka yi magananta, in an yi, in fa wani namiji ya tashi ya hau wani namiji, aka ce mala'ikun rahama sai sun gudu daga ƙasa sun koma sama saboda tsoron azaba za ta sauka. Ƙasa sai ta girgiza, sama sai ta girgiza. To amma ka faɗi so dubu, masu yi kuma za su ce su kuma ba za su bari ba so dubu, duk abin da za a yi a yi. Tun da can haka suke faɗi kuma har yau haka suke faɗi. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu, saboda su suna ganin wannan hanya ce wadda take sa in sun yi, an gaya masu duk wanda aka bi shi ta baya namiji ne, to in dai namiji ne ya ture ka akan wani wuri ko ya fi ƙarfin ka, kafi ƙarfin sa, ba yadda za a yi da kai. Saboda haka sai ka yadda ka gaji ka ba su, ko da ka gaji ka miƙa masu. So saboda haka wa annabahum alaihim, sannan ba haka ne ya zarge su akan wannan abu, ya nuna masu rashin kyansu. Wa qabbaha fi'lahum laha, suka nuna cewa ya nuna wannan abu ba shi da kyau. Fa ajabuhu muhaddidina lahu bit-tard wal ib'ad min al-qarya, su kuma suka ansa masa, su ne masa barazana, shine muhaddidin, su ne masa barazanan kora, cewa in bai daina masu magana ba fa za su korai. Wal ib'ad min al-qarya, za su nisantar da shi daga garin. Kama akhbara ta'ala an dhalika bi qawlihi, kama yanda Allah ya ba mu labari ya ce fa ma kana jawaba qaumihi, ba abin da mutanensa suke bashi amsa, ay lam yakul lahum min jawabin yuraduna ay bihi ala Lutin alaihi salam, babu wata magana da suke maludu raddi da ita su bashi amsa, illa an qalu ay illa qawlahum, sai maganan su da cewa akhriju ala Lutin min qaryatikum, ku fitar da iyalan Lutu gaba ɗaya, ku kore su daga garin su, daga garinku, ku fitar da su daga garinku. Wa'allilu qawlahum liqawlihim ay hadha biqawlihim, suka kawo dalilin kuma da yasa za a kore su, suka ce innahum unasun yatatahharu, su mutane ne waɗanda suke cewa wai su masu tsarki ne, ayatanazzahuna anil fawahishi, ba sa son yin alfasha, suna alfasha, mugayen mutane ne. Saboda haka za su faɗi wannan, qalu hadha tahakkuman, Kun gani suna faɗin wannan ne saboda gatse, shine tahakkuman, suna yin masa gatse ne, ba da gaske suke yi ba. Ina Malam Sani, kana ganin wurin ko? Nemo wurin. Wurin zaka nemo a littafinka. To qalu hadha tahakkuman, tahakkuman shine gatse. Ka san gatse ko? Yau wato shine, to kai ma kai gatsen a yanzu. Saboda shi ke da makara ba. La iqraran minhum ala alfahishati, ba wai suna baɗi ba ne akan cewa akan alfasha, ba suna yi ba ne. Ai qadran yajibu tanazzuh fi, ai la iqraran minhum ala anna alfahishata qadrun yajibu tanazzuh anhu, ba wai suna cewa ba ne su ba su yadda ai alfasha suke ba. Da suka ce innahum unasun yatatahharuna ne su, ai ba wai suna nufin wai tsarkin abu ne mai su sun yadda kazanta ma suke yi. Su mutane ne masu cewa wai su masu tsarki ne, gatse suke masu. Ai ba wai suna tabbatar da cewa abin da suke kazanta ba ne su anhu. Walamma balaga bihim al-hadd ila tahdidi, ai ila tahdidi nabiyillahi Lut, yayin da abu ya kai kololuwa, abin da suke yi ya wuce wuri na barazanan da suke ma annabin Allah Lut, ai sai wannan bitardi was-sukhriya minhu, da wannan da kora da kuma ba'a da suke masa na gatse da maganganun banza, ahlakahumullahu ta'ala wa anja Lutan wa alahu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya halaka su gaba ɗaya, kan kaddin su gaba ɗaya, kaf gaba ɗaya, ba wanda ka ƙyale. Wa anja Lutan wa ahlahu, ya tsirar da annabi Lut da iyalansa, illa ihda imra'atayhi, sai ɗaya daga cikin matansa. Kaga ya nuna ba matar shi ɗaya ba ne. Ba yau ne aka fara auren mata da yawa ba, kawai jahilcin mutane ne da kuma yahudanci. In ba haka ba ma da aka fara magana aure ba da ɗaya aka ce a fara ba, cewa kai fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sai in ka ji tsoron wani abu sannan sai ka dawo ɗaya, amma ba da ɗaya ma aka fara ba. To wanda ya halitta ka kau da za ka yi aure ya ce in ka tashi fara da biyu, shi ya san akwai dalilin. Ba Allah bai cewa ai wani abu in ba hikima a ciki. Ya san za a samu larurori, za a samu abubuwa, ya san ɗabi'a 'yan adam sun bambanta, ya san abun nan. To baka san ma menene auren ba, in ka faro tun farko ka gano, duk wanda ya riƙe ɗaya ya sha azaba, radda ya gano yanzu ya yo ɗaya sai ya yi nadaman da ya san haka da tuntuni ba ɗaya ba. Saboda akwai hikima ciki. Allah bai yin abu babu hikima a ciki. Duk abin da Allah ya yi shine fa mahaliccin mu. Yanzu dan adam fa ke sassaka wani abu, ke yin waya ko ke mota ko ke mashin ko ke yin wani abu, amma in ya aiko da wannan abun sai ya haɗo da manual, ce ga yadda zaka sarrafa wannan abun, ga yadda zaka sarrafa wannan abun, ga yadda zaka sarrafa wannan abun. To wannan shi wanda ya halitta ka ne sai ya ce in ka tashi yin aure, aure abin da ya ma daɗi, ɗauki biyu tashin farko, ko kuma ka ɗau uku tashin farko, ko ka ɗau huɗu tashin farko, ya kai ka dawo ɗaya. To wataƙila talauci, rashin abin ya sa mutum, kuma wani ba talauci ba ne sa, kai dai kai ne naka, wataƙila naka dai ba kowa ba ne talauci ya sa shi haka. Eh, ba shi ba ne. Wani kwata-kwata ba tunanin shi ma rashin adalcin ba, rashin adalcin ko bai da ita ma bai adalcin wani, ba rashin adalci ba ne yasa ba a fahimci karatun ba ne tun farko. Sannan bayan ba a fahimce shi ba kuma yanzu wani ba yana nan da kuɗin ban maƙudan kuɗi kuma ko ɗayan ma bai da ita, shi rashin kuɗi ne yasa bai yi ma ɗayan ba. To ra'ayi ba fahimta shi bace, muguwar gurguwar fahimta da yake da ita. Ya za a yi mahalicinka da ya yi ka ya san menene abin nan ɗinka? Yanzu nan in na lissafa maku waɗanda suka haukace yanzu, in lissafa ma wajen mutum huɗu abin da ya haukata su, matarsu guda ɗaya sun tsufa yanzu tare ta mutu ta bashi, kuma bai da wata. Ya tashi ya fara neman aure yanzu. Kuma matsalan ma yanzu da ake samu ta biyu, masifa ta biyu wadda ma ba iya maganinta. Duk mutumin da ya tashi ya zo yanzu wai ya girma da matar shi guda ɗaya sai kuma ta rasu, wai in ya tashi zai aure kuma sai 'ya'yan shi taru su hana shi. Sai kamar yana jiran mama ta mutu akan me yake so yanzu ba har da mata da maza su taru su tsare ka, wai me kake so yanzu? 'Ya'yanka ne zaka zauna ka gaya masu abin da kake so? Ko kuma ita matan, ita kuma in mijin shi kuma ya rasu sai su ce a Mama kawai kamata a gyara mata ɗaki, a gyara mata falo, a duk falon da zaka gyara ma mace bayan bata wuce aure ba, kai ko sama ka sagale ta, wallahi in bata da miji bata jin daɗin wannan saman. Ita tana son mai ɗebe mata kewa ne yanzu, ba wannan saman da ka ɗora ta ba banza. To sai su kuma su taru, ‘ya'ya matan, ita mace mijinta ya rasu, yanzu tana da buƙatar ta aure, ta auri wani, sai kuma ‘ya'yan su taru su ce me take, me kuma na magana mama ta aure yanzu? Mama me kika rasa da uwa ka da me ta rasa? Kai ne za ka yi mata abin da mijinta babanka yake mata yanzu da za ka ce wai me ta rasa? Kai ne za ka yi mata abin da babanku yake mata sadda yake nan? Ganin shi kawai da take yi a matsayin abokin zamanta yana ɗebe mata kewa, ba abin da ya fi mata wannan daɗi. Duk abin da za ka yi mata bai kai ganin shi da take ba. Ko sai ka ce mai ta rasa? Ita maman naka ne za ta zo ta ce maka ai yanzu abin da ya sa ta rasa tana jin jaraba, shi yasa za ta gaya maka a matsayinta na ɗanka, ta gaya ma abin da take so. Malam Sani, ta gaya ma ɗanta. Wannan ba hamaka ba ce? Har mahaifiyan mutum ta ce tana da buƙatar aure, sai ka tambaye ta wai mai ta rasa? Kai ne za ka sa ta? Ita ce take da umarni a kanka, ba kai ba ne. Ina gaya muku maganar nan saboda ɗalibai mata sun ka wata taso. Akwai ɗalibin da ya zo gaya min, ya ce mamansu tana son aure, babansu ya rasu, amma 'ya'yan nan sun taru sun ce kada ta yi auren nan. Don haka yanzu duk ta daina masu magana, fushi take ji, duk abin da suke mata ba ta ca ta gode. Sai shi da ya ce mata, mama, in kina da buƙatar aurenki ba za mu saki baki aurenki. To yanzu da shi take shawara, da shi take magana, saboda kullum sai ta ce shi kan Allah ya mata albarka, Allah ya mai albarka. Ba ta fai auren ba, Malam Sani, amma dalilin bai hana ta ba, ta ji daɗin wannan maganan da ya mata ce Allah ya ma albarka. Su ko sauran nan sun hana ta aure. Wani ta zo za ta yi auren ma, sai kawai ga gadon ta an bata, ta ce ita aure za ta yi. Ɗan nan ya zo ya gaya mata, nan malama ta zo da ke na ma mu alƙalai ne. To ya ce shi bai hana ta ta yi aure ba, amma ba ta isa ta yi aure ba ta shigar da wannan mijin gidan da ta gada wurin babansu. In kau suka shiga gidan nan, ya ce wallahi sai ya zo duk ya kashe su, da ita da shi sai ya kashe su. Wai sai dai in su fita ta je ta ba da wannan gidan haya, su kuma su kama wani gidan haya su riƙa biya da kuɗin da take ansa daga nan ta biya can, amma in dai suka zauna gidan nan sai ya kashe su. Ku tuna fa jama'a, iyaye mata fa su fa suka haifi mutum, kuma ta zo ta ce tana da buƙata aure yanzu, tunda to ta aka dama haka za a yi. To haka fa ake fama da wannan matsalolin yanzu. To yanzu kenan ka yadda wata rana ta ƙi yin auren kuma ka zo ka tadda ita da wani a ɗaki. Ta ce tana da sha'awan, tana so ta ƙara aure, ‘'ya'yanta su taru su ce, ‘'ya'ya su taru su ce sun hana mamansu aure, ko ‘'ya'ya su taru su ce sun hana babansu aure, su ce wai baban me yake so da aure, har su ne kawo ma shawara, su zo suna neman shawara wurinka, wai kai ka gaya babansu me ne a ciki at this age, at this age. Kai ka fi shi sanin age ɗin shi, kuma sai ya zo ya gaya ma cewa shi fa abin da yake buƙata, shi yana da buƙatar. Haba ya jama'a, hadha muntahal hamaqa. Iyaye fa iyaye ne. Abin da ya ga dama shine zai gaya ma a matsayinka na ɗan shi na rayuwar shi. Abin da bai ga dama ba dole ba ne ya gaya ma. To amma sai a tare a hana su. To amma wannan dalilin, saboda haka mutum ya take ma abin nan ɗin shi. Na gaya maku yanzu wanda na gani suna wannan, sai kaga mutum yana zabure zabure haka, da ka tambaya wannan bai a ce ai tun daga ran da ya ji sanarwar mutuwar matar shi, daga ran ne ya fara hauka, saboda ba mai ɗebe masa kewa yanzu. Shekarunka daidai, shekarunka daidai, zamanka daidai, buƙatar da kake ita wajen aure, ko ba wani magana ta mu'asharar zaujiya, shi ɗan adam zai kai wuri a lokacin da yake da ƙananan shekaru, watakila sha'awa ce ta damai ta magana aure. A lokacin da ya kai wasu shekaru, mai ɗebe mai kewa yake buƙata, wanda zai riƙa hira da shi, yana magana da shi, yana jin motsinsa. Idan ya aje wani abu ya tara an ɗauke shi an maida mashi shi ne. In ya aje wani abu ya tara an ɗauka an aje masa nan wurin. In bai da lafiya, ko da sanarwa ne a samu wanda zai riƙa cewa yau ho babanku kwana ya bai fito ba, bai da lafiya. Amma a bashi cikin ɗaki ya yi rashin lafiya ba a ma sani ba, sai radda 'ya'yan suka ga dama suka leƙo. Ku duba fa, a nan garin aka nuna 'ya'ya wanda babansu mamansu ta mutu, sai baban da shi da 'ya'yan shi 'yan mata, su kuma ya masu aure, suka tafi honeymoon, suka bar shi a cikin ɗaki bai da isassan lafiya. Ko ba kun gani ba? Suka tafi honeymoon, suka bar shi wai da mai aiki.
Mai aiki za ta riƙa dafa mai abinci, ta ne mai abu, ita kuma ta je sayan kayan cefane, mota ta buge ta, ba a san inda take ba, aka tafi aka yar. Shi kuma yana cikin ɗaki, ba a san yana nan ba, ba mai har ya mutu ya zama kwarangwal akan katifa. ‘Ya'yan suna honeymoon saboda yana zaune shi kaɗai. Sai da suka dawo suka ga gida ya lalace, gida mai aiki wa za su ma tambaya mai aiki? Mai aiki mota ta buge ta, ta mutu. Shi kuma fa suka buɗe ɗaki suka gan shi a kan katifa ma suka bar shi kwance, ya zama ƙwarangwal, ya ruɓe, ba sa nan. Inda yana da mata fa, da yana da wata fa. So kakka ɗauka cewa kai ne kake da wayo. Tsarin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yafi, kuma ba yadda za a yi, kamar yadda na sha gaya maku nan, wanda suke cewa wai duk mace dai mace ce, ƙarya ne. Har su matan sun san ƙarya ne. Ba yadda za a haɗa mata biyu ka ce duk halin su iri ɗaya, 100% haka su, yadda wannan ba ta da tausayi, wannan ma ba ta da tausayi, duk su zama iri ɗaya. To shi yasa Allah hikimansa, akwai mai godiya, akwai mai tausayi, wata ta iya, ta fi iya mu'amala, wata ta iya, wata jikinka kanta ma tana nan tana lura. Da ƙurji guda ɗaya zai fito ma, wallahi na gaya ma, in ta ganka yau ba ƙurjin nan, gobe ka zo da ƙurji sai ta gane ƙurji ya fito ma. Wata ko sai dai kai gwalando ka ta ji wari. To irin su ɗaya ko mu'amalansu da gyara ɗakinsu da gyara jikinsu da gyara 'ya'ya da tarbiyya da magana, kai kanka da kai da su ba iri ɗaya ba ne, amma kowace da matsayinta. To shikenan, kowace ai mu'amala da ita daidai da take. Amma Allah shi san hikiman da yasa ya ce abun nan ne. Wasu sun sha azaba. Na gaya muku nan fa, custom suka kama fa tsoho, wani tsoho aka ce baba fito daga cikin mota, ya ce ina ba zan fito ba. Aka ce baba ka fito, ya ce wallahi ba zan fito ba. Shine dan custom ya ce wallahi baba in baka fito ba sai nema rashin mutuncin da baka taba ganin irin shi. Ya ce wallahi ƙarya kake yi, shekara ta 45 da mace ɗaya ba tsayar da ban gani ba. Aka zo ka ce wai kai bin rashin mutunci, shekara ta 45 ina da ba irin rashin mutuncin da ban gani ba da za ka yi man sabo. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. A wala kawai sai ya ja ka ya ce tab baba ku wuce, ku wuce kawai, sauran ma ku ba ku wuce, ku wuce. Ya ce kai wata rashin mutunci da na ga rashin mutunci, kai rashin mutunci da na gani ɗan kaɗan ne. Sai ka je ka ce irin su ɗaya ba irin, wallahi ba irin su ɗaya ba. Ina gaya muku ba irin su ɗaya ba. Kowace da halinta, kowace da halinta, wata da kirkinta, ko a amana, ko a riƙon amana, ko a riƙon sirri, ko a riƙon kaza, ba yadda za ka ce duk irin su ɗaya. Kuma inda za ka gane ba iri ɗaya ba ne, ka bari wata rana Allah ya azurta ka ka haifi 'ya'ya mata biyu, wanda 'ya'yanka mata ne guda biyu, wanda daga jikinku suka fito, kana nan kana lura da su, sai kaga sun bambanta halinsu, sai kaga sun bambanta, ba iri ɗaya ba ne. Ko tagwaye ne sai kaga sun bambanta. Za ka ga wata tafi tausayi, za ka ga wata in ba kama da lafiya da ka motsa da ta motsa, wata ba ta ma bacci, da an motsa kawai sai ga ta leko ta ce sannu baba, sannu baba. Wata ko sai dai in ka kira ta, wance kin manta ban da lafiya ne, ta ce ai na zo ɗazu ne magana ban ji na ji shiru, kuma ƙarya take. Irin su ɗaya ba irin su ɗaya ba. To balle wannan da ka auro wani gari, ita gidansu daban, wannan gidansu daban, wata maganinsu daban, ka ce wa irin su ɗaya. Kuma yanzu shi Lut ɗin ba gashi ba, da ɗaya gare da bai samu takaici ba. Shine fa mahallin shahid ɗin, ba wacce ne ku yi dole a'a, kada mata daga nan su gudu gobe su ki zuwa. Ina gaya muku ne dalilin kissa Annabi Lut, abin da yasa ya ji sauƙi. Yau mai da'awa ya tashi ya ga yau ba kowa tare da shi, musamman wanda yake tsammanin tare da shi, a ce 'ya'yan shi da matar shi kwata-kwata ba su bi shi ba, hankalin shi ya fi tashi fiye da kowa. Saboda duk duniya tashin farko in ya fara da'awan nan, wanda yake so ya tsira matarsa ce ko 'ya'yansa. Matarsa ce ko 'ya'yansa, sai zama 'ya'yansa ba su bi shi ba, matar shi ba su bi shi ba, to akwai matsala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya fara ƙarfafa masa gwiwa, sannan bai haihu ba, koko ya haihu amma ai kaga na jikinsa farko wanda ya fi abota da shi sai fara amsa, sai na Abubakar. Wanda ta fi kusa da shi a matsayin matarsa sai ta karɓa, wanda ya fi kusa da shi a matsayinsa na bawansa sai ya karɓa, wanda ya fi kusa da shi a matsayin ɗan dangi wanda ya ɗauko ya riƙe, Ali bin Abi Talib, sai ya karɓa. Daga nan Annabi ya ƙara jin ƙarfi. Abokin nan nasa na kusa da shi da ya ga ya karɓa, sai ya ce tafiyan nan ba za ta yiwu ba sai mun ƙara samun wasu jigajigai Ya je manyan abokansa, manyan masu kuɗi na Makka, masu wanda suke faɗa aji, dalilin da'awar Sayyidina Abubakar duk ya kira su suka karɓa. Kuma ga sunan sai da aka zo aka samu wajen guda takwas daga cikin waɗanda aka yi masu bishara da aljanna guda 10 nan, duk ta dalilin da'awar Sayyidina Abubakar ne. Jigajigan gari waɗanda ake ji da su, ta dalilin da'awar Sayyidina Abubakar suka karɓa. Daga nan aka ƙara jin ƙarfi. Lokacin da da'awa ta ƙara zafi, ta ƙara ƙarfi, ana cikin Daru bin Abi Arqam bin Abi Arqam, ana a ɓoye. Da Allah ya so ɗaga ƙarfin abin yayi ƙarfi sosai, sai Sayyidina Hamza ya karɓa. Sayyidina Hamza na karɓa, sai Sayyidina Umar ya karɓa. Suka cika 40. Daga radda suka cika 40, lokacin Sayyidina Hamza ya karɓa, da aka zo aka ce ga Umar nan ya taho inda suke a ɓoye, aka ja ƙofa aka rufe, aka ce Umar ne. Sayyidina Hamza sai ce buɗe, Umar ɗin ya zo yau, duk da wanda ya zo shikenan, ba dai ina ciki ba, magana ta ƙare. Da da ne ba Sayyidina Hamza, ƙofar nan ba ta buɗo. Sai ya ce buɗe ƙofa mu ga da wani ya zo, duk da wanda ya zo in ya zo an shirya masa. Buɗe ƙofa ya zo. Annabi yana ciki, ya ji Umar ya zo, za a fara hayaniya, annabi ya fito. Umar ya ce, "A Sayyidina Hamza, kwantar da hankalinka, ai ni ma na karɓa ne." To alhamdulillah, ni ma na musulunta ne. Aka yi wata irin kabbara sai da aka ji ta a Ka'aba, da aka yi kabbaran nan. Daga nan aka ce yanzu me za a yi? Umar ya ce yanzu me ake so a yi? Aka ce so ake a kira sallah, amma a ɓoye ake ce a fito yau a yi shi a waje. Kai Hamza, jagoranci mutane ka shiga gaba, ni kuma in shiga gaba, mu je tsakiyar Ka'aba a yi kiran sallah yau, a nan ma za a yi sallah, ba wanda ya isa ya tare mu a yadda muke haka. Dalilin su biyun nan suka ce a fito. To ya ka gani, Malam Sani? Kuma haka suka shiga suka jagoranta, wannan na gaba, wannan na gaba. Me za a yi a Ka'aba? Kafirai na nan sun cika sun yi cincirindo, aka ce yau ta ɓaci. Sayyidina Hamza ke jagorantar tawaga ɗaya, Sayyidina Umar na jagorantar tawaga ɗaya. Don haka me za a yi? Yau sallah za a yi a Ka'aba, a wurin da ya kamata a yi ta kenan. Kuma aka kira sallah, kowa ya ji, kuma ba abin da aka yi, suna gani aka yi sallah aka gama. Wane mutum? To auna da suka kai fa mutum 40 kenan. Dalilin shiga biyun nan kuma 40 ɗin nan ta ƙara tasiri bi ma'anar kalima. To saboda haka da'awa tana buƙatar abokin aiki. In mace ta balle, kaga Nuhu da wannan Lut, abin da ya ji mai sauƙi, sai Allah ya taimake shi da mutanen suka ƙi, aka ce su fita daga garin, matan shi guda biyu, ɗaya ta ƙi amma ɗaya ta bi. Cikin ƴaƴansa kuma ya samu biyu, su ma sun bi. Kaga ko saura sun bi, har yanzu yana jin saura akwai wani abu na jikin shi. Kaddara da ɗaya ce kuma ta ƙi. Malam Goro, eh? Irin to kaga Annabi Nuhu ba shi yafi kowa kuka ba? Kaga shi ɗaya gare shi, sauƙin shi, shi ɗin ma da Allah ya sa ƴaƴan uku, biyu sun bi, ɗaya ya ƙi, kuma ɗayan matar shi ta ziga ta yi irin yadda za a yi ta. Saboda haka Annabi Nuhu ya yi baƙin ciki matuƙa, matarsa ma bata bi shi ba, shekara 50,000 kuma yana kira, suna tare, amma matar nan ita ma bata bi ba, ta ƙi. Sai ma ga ɗan yaro ɗan ƙarami ma, saboda a gane, sai da aka yi fa ƙarni 7 sannan Annabi Nuhu ya fara complain mutanen nan, kuma shi ma sai da aka gaya masa cewa mutanen nan ba za su yi imani ba, sannan ya fara cewa to ba su da amfani. Ya ce da ya gane yana tafiya, wani yana ɗauke da ɗan yaron shi ɗan ƙarami, yaron nan ya ga Annabi Nuhu, ya ce, "Baba, wannan Nuhu ne." Ya ce, "Aje ni." Ɗaukar shi fa ake, matsiyacin ana ɗauke da shi, amma ya ce a aje shi, ya ɗauki dutse ya rafka ma Annabi Nuhu sai da ya rotsa shi. Annabi Nuhu ya ce lallai mutanen nan ba za su yi imani ba, tunda irin wannan suke haifa, in dai waɗannan za a jira, su ma waɗannan ɗin tsinannu ne, ba za su bi ba. Ɗan ƙaramin yaro ana ɗauke da shi, amma ya ce a aje shi, ya jefi annabin Allah. Saboda haka babu abun nan ba, babu da'awar da za ta tafiya irin wannan, za ta yi rauni. Amma dai muna ba ku shawara, ku tsaya ku kalla. Kuma yau ku kalli yadda duniyan fa ta koma. Matan nan fa yanzu suna nan cunkus a gidajen mutane. Kowa yana neman yadda za a yi Allah ya bashi mafita. Ko ina ne an yi karatun, an yi koma menene, an gama, ita dai ɗiya mace duk inda za ta kai, ƙololuwar da za ta kai, to a wurin iyaye na kirki, bayan an gama an dawo, abin da suke so yau su ganta ita ma ta yi aure, tana ɗakin mijinta, ita ba ta samu zuriya tayyiba. Ko ba haka ba ne? Ko so ake ta zama abin nan ba? Nan fa na baku labarin yarinya, mu muka karanta littafi da kanmu, as-sa'ada bainal wahmi wal haqiqa. Wai shin sa'ada, jin daɗi na duniya, shine mutum ya fi kowa kuɗi? Aka ce ba nan ba ne.
Shine mutum ya fi kowa qualification na ilimi? Aka ce ba nan ba ne. Mutum ya fi kowa mulki? Aka ce ba nan ba ne. Wasu har carpet suka sa aka yi masu, suka ce kada a yi ma kowa irin sha duniya. Suka ɗuɓɓurma idanun wanda ma suka yi masu carpet ɗin don kasu yi wani. Aka ce shine sa'ada? Aka ce ba nan ba ne. Mutum ya shahara a duniya ta hanyar wasan kwaikwayo ko ta hanyar ƙwallo ko ta hanyar waye shine sa'ada? Aka ce duka ba su gama da abin nan ba, sa'ada ta sun koma ba shine sa'ada ba. Sai ya fara misali, ya ce ga misalin wanda ita aka fi kuɗi aka batta, babanta sai da ya ban mata kuɗi har da jirgin sama da jirgin ruwa da island da inda ake ɗiba abu, amma daga baya ta zo ta zarge kanta ma ta mutu saboda baƙin ciki, ta gano ba shine sa'ada ba. To wannan shekara 33 take, ita kuma ta zo ta gama makaranta, ta yi ta zama medical, ita pediatric ce ma ta yara, wace kuke ce oh, ku dai faɗe shi yadda kuka iya ma. Ita abin da ta sani kenan, ta goge akan yara. A zo asibiti a yi layi ana jiranta kafin ta zo. Ran nan shekara ta 33, ran nan ta zo asibiti kawai ta shiga cikin ɗakin likita, tana so ana so a fara kiran yara, ta yi shiru ba ta kira kowa ba. Mai dubawa ta zo ta ce, likita yau lafiya? Ga yara waje suna ta kuka, ana jira ki fara kira, kowa ke yake jira. Ta ce yau ba lafiya ke ba ba ba, ba ta ganta tana kuka. Lafiya likita? Ta ce kai yau tun da na fito gida cikin damuwa nake, an ɗauko ni a mota, direba na tuƙa ni mota, na ji ta ta koma kamar an sa ni a oven, ga AC amma ina gumi, ga ni yanzu a office ina ta gumi, na sa kayan likitocin nan yau ina jin kamar na sa kayan mai walda, na sa wannan abun na sa a kunne, ni sunan shi wuya yake min, mai sa wanda ake makala sa, wane ne sunan shi? Kai ba riƙe abinka wuya, ban iya haɗin shi ba, wanda ake sa a haka din na sa na a dangwala ma mutum. Ta ce in ta sa shi ji take kamar an zarge ta da igiya za a yi hangin ɗinta. Ta ce kawai menene? Ta ce mutanen nan masu cewa yau so nike in ji sautin mai ce man mama, ki je ki ce ma waɗannan matan su zo su anshi duk abin da na mallaka yau in ba su ni, su kuma su yadda su ban ɗa ɗaya wanda zai riƙa ce man mama. Yau ni so nike in ji sautin mai ce man mama. Wallahi alazim ina gaya maku wannan bisaraha. Kun ga mace duk lokacin da ta kai wani matsayi, komin matsayinta in ta kai matsayin nan, akwai lokacin da za ta kai ba sautin da ke mata daɗi a kunnanta kamar yau ta ji sautin an ce mata mama. Kuma da gaske ne maman ce, domin in ta auro wani dan ya ta ce mata mama ta san ƙarya ne. In ta ɗauko ɗan ƙanwarta ko ɗako ɗako yayayata dan ta kwana ce mata mama, tana dai jin daɗi ana ce mata mama. Amma radda mace ta ji ɗan da ya fito jikinta ko ɗiyar da ta fito jikinta ta buɗe baki ta ce mata mama, ba ta mantawa da wannan ranar kamar yadda ta ji ranar ɗaurin aurenta. Mace ko tana nuna ma ba ta son abin nan ba, radda ta ji ranar ɗaurin aurenta, ranar nan ba ta mantawa da wannan farin cikin wannan ranar ɗaurin aurenta. To haka ba ta mantawa da ranar da za ta ji sautin mama. Ku gane wannan maganan bisaraha. Ta saboda haka shine nan me ya kawo mu nan ne wai a baro wurin a dawo inda ake matan Lut, shine na abun nan ɗinsu. Wa'allalu li qawlihim hadha bi qawlihim innahum unasun yatatahharun. Ko na koma baya ko akwai nahar ai an adbari rijal, su mutane ne wai wanda sun fi ƙarfin su ce wai za su bi maza ta bayan su ta abun nan ɗinsu ta abun nan ai istihza'an anhum, saboda izgili ne suke. Qala Mujahid wa qala Qatada abuhum wallahi bighairi aibin, sun aibanta su wallahi ba da wani aibi ba, bi annahum yatatahharuna an amali su'i, cewa wai suna tsarkaka daga ayyuka marasa kyau, aibanta su suka yi, amma kuma ai gaskiya ne, ba sa son wannan. Yatanazzahuna anil fawahishi, suna tsarkaka daga banna. Qalu hadha tahakkuman, sun faɗi wannan ne da izgili, la iqraran minhum ala anna al fahishata qazrun yajibu tanazzuha minhu, ba wai suna nufin wannan alfashan da suke yi kazanta ce ya waje ba kaurace mata ba. Walamma balaga bihimul hadda ila tahdidi nabiyillahi Lut alaihi salatu wassalam bit tardi was sukhriya, yayin da wannan abu ya kai musu kololuwa, yana annabi Lut wannan barazana ta cewa za su kore shi, su ne mai izgili. A halakahumullahu ta'ala wa anja Lutan wa ahlihi illa ihda imra'atayhi, shine abin da ya kawo maganan ko. Sai ɗaya daga cikin matansa, wa kanat ajuzan kafira, ita tsohuwa ce amma muguwar kafira ce. Wa huwa ma'ana qawluhu ta'ala fil aya, Shine ma'anan Allah da ya ce aya ta 57, fa anje wai wa qawluhu, ko shine wannan. Wa qawluhu ta'ala fil aya, magana Allah kuma da ya ce aya ta 58, wa amtarna alaihim, haka muka yi masu ruwa, ai huwa bayanun li kayfiyati ihlaki qaumi Lutin, ana mana bayani ne akan yanda aka halaka mutanen Lut. Bi an amtara alaihim, shine an masu ruwa. Menene kuke nema? Nahar. Ai wannan ko fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu qaddarnaha min al-ghabirin, muka tserar da shi da shi da iyalansa, sai matarsa ce muka kaddara tana daga cikin waɗanda aka basu cikin halaka yan baya can. Ai hakamna bi baqa'iha ma al-kafirin litahluka ma'ahum, mun hukunta ita za ta tsaya tare da kafirai saboda ta halaka tare da su. Ai wannan haka kuma aka yi, saboda haka an samu wannan matsala. Akwai nahar min al-ghabirin. Qala Ibnu Kathir, shi Ibnu Kathir ya ce ai min al-halikin ma qaumiha, an batta cikin halakaku tare da mutanenta, li annaha kanat ay rid'an lahum, dan tana goya masu baya ala dinihim wa ala tariqatihim, akan addinin su da wannan mummunan hanya ta su, fi ridaha bi af'alihim, tana yadda da abubuwan da suke aikatawa alqabiha. Fa kanat tadullu qaumaha ala dayfani Lutin liyatu ilayhim. Kaga ma babban laifinta, ita ce take sanar da mutanen garin in Lut yayi baki, ita take sa alama, ta nuna alama ko ta aika a gaya masu, ta ce to fa yau gidansu lafiya lau, akwai baki su taho, saboda munin halinta cewa ba ta da ɗabi'a mai kyau. Kaga kuma ai ba ita ɗaya bace, ita ɗayan ai ba ta yi mata haka ba, ita wannan muguwa ce. Saboda haka dan haka aka ce to shikenan, saboda haka ita ta cancanci halaka. Ya fito ko? Saboda haka wa qawluhu ta'ala fil aya shine wa amtarna alaihim, haka muka yi masu ruwa, ay li bayani kayfiyati ihlaki qaumi Lutin bi an amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandudin. Haka nan muka yi masu ruwa na wasu duwatsu daga waɗanda aka yi masu na wuta, waɗanda aka mulmula su kowa da nashi, ai musawwama ma aka yi masu kowa da sunansa ma. Fa ahlakahum, aka halaka su gaba ɗaya. Fasa'a matarul munzarin, saboda haka ruwan masu gargaɗi ya munana, wanda aka yi masu gargaɗi aka yi masu irin wannan ruwa, wannan abu ya munana. Ai qabbaha hadha al-matar, wannan ruwa yayi muni, min mataril munzarin, na wannan ruwa na wanda aka yi masu gargaɗi, alladhina kadzabu bima unziru bihi, wanda suka karyata abin da aka yi masu gargaɗi, wa asarru ala al-kufri wal ma'asi, suka doge akan kafirci da sabo, an masu gargaɗi ba su bi ba. Wa hadha al-matar kana ba'da an ja'ala Allahu 'aliya biladihim safilaha, wannan ruwa ko an masu ne masifar da aka yi masu, aka ɗauki saman garin aka juya shi ya komo ƙasa. Ardafa ay khasfaha bi matarin, bayan haka na aka biyo aka kife su, bayan an juya garin kawai aka zo da wani irin ruwa min hijaratin li yasiba kullu man kana ba'idan anil mudni, saboda ya samu duk wanda yake nesa da garin ma sai da aka tadda shi ta aka kwakwale shi, wanda suka gudu bayan gari, wanda suka je wani tabban balaguro tafiyar da ba nisa, aka bi su gaba ɗaya aka ragargaza su a can wurin. Akwai nahar alladhina qamat alaihimul hujja wa wasala ilaihimul inzar fa khalafu ar-rasul wa kadhabu wa hammu bi ikhrajihi min bayni. Su waɗannan, su mutanen nan, fasa'a matarul munzarin aka ce su ne waɗanda suka zo an kafa masu hujjoji, an kafa dalilai, an gaya masu hujjoji, suka saba wa manzon, har ma suka riƙe mai barazana cewa wai za su fitar da shi daga gari ko za su ji masa. Saboda haka waɗannan aka yi. Hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi da aka karanta, bayanu sunnata anna zalama ay idza a'ayatuhumul hujaj wal barahin yafza'una ila al quwwati, cewa ai mana bayani su azzalumai, ɗabi'an azzalumai duk lokacin da suka ga sun kasa kawo wani dalili da za su gaya wa mutane me yasa suke yin kaza, suka kasa kawo hujjoji ko dalilai, sai su zabura kawai su ce bari su yi amfani da ƙarfi su murkushe mutum kawai kafin ma ya wani abu, tunda ba hanyar da kawo dalili, ba wani dalili da za a gamsu, to bari su murkushe mutum da ƙarfi. Wannan shine bayanin mutanen. Na biyu, bayanin sunnati annal mar'a idza admana ala qubhin, wato shi mutum in ya dawwama akan banna yana tai bai bari ba, ai yana ala qubhin qawlin aw amalin, wajen magana wanda take bata da kyau ko wani mummuna, aw amalin, yasbahu ghayra qabihin indahu, sai a wayi gari shi wannan abun ma ba mugu ba ne a wurin sa. Idan mutum ya saba da banna, ya saba da laifi, ya saba yin ba daidai ba, to sai a wayi gari wannan abun ma ya daina ganin shi a matsayin laifi kawai, sai ya ji ma ba komai ba ne ma, wannan abu daidai ne, su ba za su bari ba ma. Ba nan nan aka ba da misali ba, masallaci liman yayi huɗu ba ta a bar luwaɗi, wani ya tarbai ya ce su ba za su bari ba, ya ce ba za su bari ba, a kwana magana kan wannan su ba za su bari ba.
Sun ji daɗi a kai shi, sun samu kuɗi, sun yi kuɗi a kai, akan haka suka samu matsayin da to kuma ba za su bari ba. Ya tarbi liman ya gaya masa. To saboda haka yana ganin sa matsayin laifi ne yasa ya ce haka. Ya daina ganin sa matsayin laifi, daidai ne ma. Na uku, sunnata inja'illahi awliya'ahu, wato sunnan cewa Allah zai tserar da masoyansa idan wanda suka bi Allah, suka bi abun nan, suka imani, to zai tserar da su. Wa ihlakihi a'da'ahu, kuma zai halaka abokan gabansa, ba da israril munzarina alal kufri wal ma'asi, bayan wanda aka yi masu gargaɗi sun doge akan zunubi suna ta yi. Saboda aka gama wannan muji.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض. أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Subhanallah. Waɗannan su ne ayoyi kamar yadda kuka ji, wataƙila ko da ragewa mu yi ku ji yadda waɗannan abubuwa Allah tabaraka wa ta'ala yake magana. Kun ba ku manta ba, farkon sura ya yi mana bayani akan mahimmancin lura da rububiyya ta Allah tabaraka wa ta'ala, ya bayyana ma mutane ta hanyar nuna masu aikace-aikace da bai kamata mutane su yi tunanin za su bauta ma wani ba in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala, ko su ɗauko wani abu su haɗa da shi. Bayan an ba mu waɗannan kissoshi da yadda annabawan nan suka yi fama da mutanensu, to yanzu an gama duka, abu ya ƙare, ana yin taƙibi ga sakamakon abin da ya. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa, yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul alhamdulillah, ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Saboda Allah ya yi aiki, ya yi gyara. An zo 'yan tawaye waɗanda aka kira su bi gaskiya ba su bi ba. Mutanen Lut, mutanen ga su duk an yi bayanin su baya, an yi maganar mutanen Salih, an bayyana mana duk ga yadda aka yi, ga kissa Annabi Musa ga yadda aka yi, an yi bayani, ga Fir'auna ga yadda aka yi. An nemi mutanen nan da su bi daidai saboda su zauna lafiya a duniya, su zauna lafiya a lahira, ba su bi ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta abin da ya hukunta. Saboda haka dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sannan kuma amincin Allah ya tabbata akan bayinsa wanda ya zaba, waɗanda su mutanen kirki ne, sun miƙa wuya sun bi Allah. Waɗannan ba abin da zai same su na kaskanci a duniya, kuma ba abin da zai same su na kaskanci a lahira. Allahu khairun amma yushrikun. Sho Allah ne yafi? Yanzu ya isa a gane, shin yanzu mutane sun zaɓi Allah ne tabaraka wa ta'ala shi yafi ga waɗanda suke bauta masa, koko waɗanda suke haɗa Allah da su? Amman khalaqa as-samawati wal ard wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhati bahja ma kana lakum an tanbitu shajaraha a ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun. Aka ce koko wannan da ya halitta muku sammai da ƙasa, wanda ya muku sammai, khalaqa samawati wal ard wa anzala lakum minas sama'i ma'an, sannan ya saukan muku da ruwa daga sama wanda yake fitar da tsiro da abubuwa wanda za su zo ta dalilin ruwan nan, fa ambatna bihi hada'iq zata bahja, muka fitar muku da gonaki waɗanda suke masu ban sha'awa, idan kuka kalla zai ba ku mamaki. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, wanda inda za a ƙyale ku ba wanda ya isa ya tsiro da abin nan. Ku duba Malam Sani kwanaki da yake mama wani misali mai ban sha'awa, yace shi abin da ke bashi mamaki ya ƙara ganin ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka je gona za a yi shuka fa, za a sara ne a ɗauko ƙwayar dawa ko gyaɗa ko wani abu a zuba cikin ramin nan, sannan a taki a danne wannan abun. Amma lokacin da Allah ya so abun nan ya fito da wannan takewan naka da zurfin ramin nan, wannan ɗan hancin nan abu ɗan kaɗan wanda yake mai rauni ba ƙarfi, amma sai kuma Allah ya bashi iko ya faso ƙasan nan, kaga ya fito. Da kai ne aka sa cikin rami aka take baka ya fitowa. Amma wannan abun mara ƙarfi in lokacin shi sai kaga ya fito gashi nan ɗan ƙarami mai kyau mai ban sha'awa. In ka bashi sati 2 ana ruwa, in ka dawo kuma sai baka mamaki. Wannan ke nuna Allah tabaraka wa ta'ala yana kulawa da tasarruf na abubuwa. To kalli kai kanka dan adam, ka kalli yaro dan ƙarami sadda aka haife, me ya sani? Halata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu amshajin ko nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Ka duba yanda yake asali, ka kalli yadda dan adam yake asali. Ba wanda ya fi jariri rashin wayo. Tunda jariri sadda aka haifai bai gane maman shi, bai gane kowa, kowa bai sani ba. Amma daga baya ana nan ana kwana a tashi sai yayi wayo ko sai ta yi wayo, sai ka ji mutum yana cewa ni za a yi ma haka, ni za a yi ma haka. Ni fa in mutum ya ci, duk wanda ya ci tuwo da ni miya zai sha. Da an ci tuwon kana kwance baka ma san ana ci ba. Kuma a kwana tashi wata rana za ka tsufa ka ga ana cin tuwon baka ci ba. Ƙarya ne kawai mutum yake yin ya faɗi wannan magana. Za a dai ci tuwon da kai wata ran, amma da can an ci sannan kana gani baka ci ba, wata ran kuma za a ci baka nan, ko kana nan amma baka iyawa. Duniya ba ta da tabbas. To mutum yayi ƙoƙari yayi abin da ya cancanta. Lokacin da kake ƙarami amma afuwa, sadda ka tsufa in ka yi aiki kana ƙarami amma afuwa. In kausar da kake ƙarami ba rubuta ma ba, daga baya aka rubuta ma kuma ka fi zama tantiri, to a tsohonka kuma nan min babi aula, sharri bisa sharri kenan. Ku duba kwanaki da muka yi lissafin nan, mun maimaita maganan nan. Idan kana da shekara 60, to abin da kake da shi za a cire shekara 15 na balaga ne, ba a rubuta ma komi. Bayan nan ciki kuma a ƙara ɗebe shekara ƙaranci 20, inda kana yin awa 8 kana bacci, to za a ɗebe awa 20 shi kuma na bacci ne kai a cikin 60. Ga 20 ga 15, nawa kenan? Sannan idan kana fita aiki ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, ka dawo ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, a cikin shekara 60 kawai wannan aikin ya cinye shi ma shekara 20. Nawa kenan aka hada? 55. Saura 5 a cikin 60. To 5 ɗin nan kuma 3 na cin abincinka ne, wanka, banda wankan wanda aka ce shi sanata ne ko shi ya shiga bayi sai yayi wankan awa 3, mahaukacin yana zaune a bayi sai yayi awa 3 a bayi wai yana wanka.
To normal mutum nake nufi, normal mutum ko normal mace ita ma, dan matan ma su ma suna dadewa. To normal mutane a shekara 60 wanka da cin abinci kawai sai ka cinye shekara 3. Karanci kenan, sai ka cinye shekara 3 a shekara 60. Saura biyu. To biyun nan ne fa ciki ne za mu yi aiki mu nemi lahira. Su suka rage a shekara 60, shekara 2 su ne wanda za a yi sallah a shekara 60. Duk sallolin nan da ake yi ba su ci shekara 2 ba a shekara 60. Na?
Wannan abin da fim ɗin yake nuna kenan, wato idan mutum ya shekara 60, to duk shekara 58 fa kan shi ya yi wa.
Kan shema.
Shekara biyun nan kaɗai za su tsirar da shi a lahira.
To shine musiban. Cewa ya abin da fa karatun yake nuna mana, idan kai shekara 60 a duniya, shekara fa 58 dukkan ka kai mai hidima naka ne wannan, kai ka cinye kayanka, kai duk abin da ya shafe ka ne kai. Shekara 2 ne za mu yi aikin da za mu tsira in ba da rahama Allah ba. To kuma a biyun ne mutum zai jagwalwala, wannan biyun su ne mutum su kuma ba zai riƙe su da kyau ba. In ka yi shekara 60 to biyu biyu ne ake tunanin wannan su ne ka miƙa su wurin Allah, ka yi wani abu ciki na ka tsira lahira. Amma 58 duk naka ne, ka cinye su ne a nan.
To aka rawa kallahu ya tambayi mutum dukansu.
Na'am? Sai an tambayi mutum kuma dukkan su ɗin, sai kuma an koma an tambaya, to da kai na kan mi kai ciki. Saboda haka mu yi hattara, mu yi taka tsantsan, mu daina ruɗuwa da wannan abun nan ɗin. Wallahi mutumin duk yau nan muka karanta cikin wancan littafin Iktinamul Awqat, duk wanda ya zauna cikin wannan gidan ba wanda zai fita daga ciki sai yayi nadama. Waɗannan waɗanda suka yi aiki fa tukuru kenan, sun fita gidan nan suna kuka, suna nadama, dama sun sani da ba haka suka yi ba. Ko ba sai da muka maimaita ba da asuba, masallaci wani ya zo fa zai wuce makabarta ya sallama, sai aka ce ma wani amsa. Da ya amsa ya ce mi ke damun ku yau da kuke can nan wurin, me yasa da ba ku ansa? Ya ce ba mu iko ma ansa ba. To yau ya aka yi ka ansa? Ya ce ci aka yi amsa. Me ke damun ku yanzu da kuke cikin gidan nan? Ya ce da ba ma ansa sallama. Masifa kawai yau ba mu iya magana, muna jin sallama ba mu ansa, saboda mun zo mun gano ladar sallama kawai ba ƙaramin abu bace. Banda nan fa ya ce da ba ma zuwa masallacin juma'a, saboda mun gano yau ladan zuwa masallacin juma'a, to wannan wanda suka je suna samun juma'a, ku yanzu kun ji daɗi dan duk sati ana rubuta maku ladan kun yi hajji da umra na nafila saboda kun je masallacin juma'a. Yau mu ba ma samu, kuma mu san haka ba sai yanzu muka gane, kuma ba yadda za a yi. Abdullahi bin Mas'ud ne muka karanta ya je makabarta, ya zauna cikin makabartan ya ɗan yi gyangyaɗi. Ko Abdullahi bin Mas'ud ko bin Abbas, na manta ko wanne cikin su, ya ce ma wanda ya ganin, yaya kuke ji yau ku da kuke cikin makabartar nan? Ya ce wallahi duk wanda yake makabartar nan yau yana nadama, da za a ba shi dama ya dawo duniya ya yi sallah raka'a biyu, da ya fi masa duk duniya da abin da ke cikin duniya. Raka'a biyu, kuma gashi mun samu dama. Ya ce duk wanda ke makabartar nan na wannan nadama, sai dai matsalan mu muna nan ba za a dawo ba mu yi, ko kuma kuna duniyan kuma ko kuma shagalallu ba ku yi ba. Wani shi cewa yayi da za a ba mutum dama ya dawo duniya ya samu ya ce subhanallahi so ɗaya, ko ya ce alhamdulillahi so ɗaya, ko ya ce Allahu akbar ko la ilaha illallah so ɗaya, ko ya ce la haula wala quwwata illa billah so ɗaya, ya samu ta shiga cikin littafin shi kuma a ce za a ba shi lada, shi kuma ya ba da duk duniya da abin da ke cikin duniya, to zai yadda ya ba da. Ya ka gani? Mu yanzu ga munan muna zaune muna ta shagala. Mun karanta mun maimaita, Annabi Suleiman su aka ba duniya da ba a ba kowa ba, da shi da babansa Dawud. Amma fa sun zo za su wuce, ga tsuntsaye sun yi inuwa, ga komi an rufe duniya, wani yana tasbihin sai ya bar tasbihin ya koma kallon su, ya ce kuka iyalan Dawud ba abin da kuka rasa, an ba ku komi. Shi kuma ya ce masa kai, ci gaba da tasbihin nan da kake yi, ka ga ranar kiyama mutum ya samu subhanallahi guda ɗaya ta shiga cikin littafinsa, to wannan ya fi masa duk abin da aka ba iyalan Dawudu a duniya. Ya ka gani? Saboda haka mu kula da waɗannan abubuwa, suna da gayatu ahammiya. Saboda haka a ilahun ma Allah, shin akwai wani abun bauta banda Allah? Bal hum qaumun ya'dilun. Su mutane ne waɗanda suke karkata daga gaskiya, saboda haka suna haɗa Allah da wasu, sai su ɗauko wasu abu su haɗa Allah. Amman ja'ala al-arda qararan, koko wannan da ya sanya maku, ku bani labari game da wanda ya sanya maku ƙasa ta zama tabbatatta, ba ta tafiya, ba ta gudu.
Wa ja'ala khilalaha anharan, sannan kuma a tsakiyar ƙasar na aka sanya rafuna, aka sa teku, ruwa na gudana. Wa ja'ala laha rawasiya, sannan aka sanya duwatsu masu ƙarfi a ciki. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa tsakanin rafuna guda biyu, wannan abun nan bar wato da barul wannan ba wane ne ma sunan shi, Qulzum da Baharul Abyad, aka sa su, ko Baharul Ahmar, aka zo ga su sun jero suna tafiya, amma wannan bai tsallaka wannan ba, wannan bai tsallaka wannan ba, kuma suna tafiya jere. Hajizan, ba wanda zai iya haka sai Allah tabaraka wa ta'ala. Ran nan ma wasu rafuna ai an kawo ba ma ɗayan ba ne, su wajen bakwai ga sunan duk sun zo sun haɗu wuri, wannan kala kaza, wannan kala kaza, wannan, amma sun jera suna ta tafiya, ba wanda ya shiga cikin wani. Bal aktharuhum la ya'lamun. Matsalan shine da yawa mutane ba su sani ba, in ana masu bayani ba sa ganewa. Amman yujibul mutarra idza da'a, wane ne yake ansa ma wanda ya shiga cikin matsatsi in ya kira shi? Kenan nan ana jawo hankalinmu nan kamar labari ake ba mu umarni ne, in mutum ya shiga, in al'umma suka shiga cikin matsatsi, to ba wanda ya kamata su koma wurin shi sai wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ku ƙyale munhazimun aqlaniyun, waɗannan rusassun wanda suke amfani da hankali, a ce a koma wurin Allah, wai su ce America da bata koma ma Allah ba ya aka yi ta ci gaba, China da bata koma ma Allah ba ya aka yi ta ci gaba. Wannan munhazimuna ne, faɗa suke da Alƙur'ani kuma faɗa suke da addini, saboda abin da suke kallo wai in an ce mafita shine a koma ma Allah, to in aka koma ma Allah aka samu mafita kenan addini ya daga. Su bari su ci gaba da rusa addini, su ci gaba da rusa, ko an ki ko an so, kuma in Allah ya so abin ne ya daga sai ya daga. In ko ta hanyar ne za a samu mafita, sai an bi hanyar sannan a samu mafita, in ba haka ba ko a ci gaba da cin kwakwa. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Amman yujibul mutarra idza, wa yake an samu wanda ya shiga cikin matsatsi idan ya kira shi? Wa yakshifa su a wane ne yake kuranye ma mutane mugun abin ya same su? Ai wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne yake sanya ku ku zama khalifofi a ƙasa, ya kau da wasu ya kawo wasu? In kuka zo wannan lokaci ya ƙare, ko a yanzu din ma ana gani ba da ai ba wannan bace, wasu ne kuma yanzu nan ma gaba in Allah ya sa muna da rai wasu ne, mu ga wancan, mu ga wancan, mu ga wancan, har wata rana mu ma mu wuce. A ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta tare da Allah? Abadan babu. Qalilan ma tadhakkarun, tunanin ku dan kadan ne, ana so ku riƙa tunani amma ba ku yi. Amma yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, wane ne yake shiryar da ku a cikin duhu idan kuka shiga dacen aka hau jirgin ruwa ko akan tudu ko akan ruwa, wake nuna maku hanya? Wa man yursilu riyaha riyaha bushran bayna yaday rahmati, wane ne yake aiko iska wanda yake yana tahowa gaban rahama in za a yi ruwa a ji iska girgije sun haɗu su kada? A ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta tare da Allah? Abadan babu. Ta'ala Allahu amma yushrikun, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka ya ɗaukaka ga duk wanda ake haɗa shi da shi. Allah ya fi ƙarfi. Yasa Allah tabaraka wa ta'ala idan aka yi bauta aka haɗa shi da wani ya ce ana agana shuraka ya ani shirki, ni ne mafi wadatan abokan haɗaka idan aka haɗa ni da wasu. Idan mutum ya yi bauta ya haɗa Allah da wani, sai Allah ya ce shi ya ban ma wanda aka yi dan shi, aje can an shi sakamako. Shi yasa ake so kullum mun tashi da safe muna maimaita maganar nan, mutum ya riƙa cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam. So uku da safe, so uku da yamma. Wannan shine kuɓuta. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, wane ne yake fara halitta bai koya daga wurin kowa ba, bayan kuma halittan ta mutu an kare kuma ya maido da ita yadda yake so? Sai Allah. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? A sama ya sauko muku da ruwa, a ƙasa a fitar da tsiro, masu noma su yi noma, masu gino zinari, masu gino komai, masu mai, masu wane ne, kowa da arzikin ƙasarsu. A ilahu ma Allah, akwai abun bauta tare da Allah? Amsa babu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da dalilanku, ku zo da hujjoji in kuna da gaskiya. Duk wanda ke da gaskiya ya kawo dalili. Sharhul kalimat is astafa ay ikhtarahum li hamli risalatihi wa iblaghi da'watihi. Allah tabaraka wa ta'ala ya zabo manzanninsa, ya zabo bayinsa saboda su ɗauki sako su isar da abin da ake so a gaya masu. Allahu khairun ai liman ya'buduhu, ai Allah shine yafi ga wanda yake bautarsa da kuma wanda ba shi ba, ce ana bauta ma wani, in an kwatanta wa yafi, kowa ya san Allah ne. Hada'iqa zata bahja ai basatin zata manzarin hasnin liqadratiha wa azhariha, lambuna masu ban sha'awa saboda akwai gasunan kore gwanin kyau, Ga furannin su masu kyau. Allah shi yake ba da wannan. Kaga wuri yayi kyau, abin ban sha'awa. In aka yi ruwa yanzu kaga komai, ana ɗauke ruwa kaga komai ya ƙeƙashe. Ya'dilun, ai suna daidaita wani da Allah tabaraka wa ta'ala, ai bi rabbihim ghayrahu min al-asnami wal awthani, suna ɗaukan gumaka waɗanda ba Allah ba suna haɗawa da Allah. Ja'ala al-ardha qararan, Allah shine ya sanya maku ƙasa ta zama tabbatatta, ay qarra thabita, ay qaratun thabitatun la tataharrak wa la tattaribu bi sukkaniha. Ƙasar nan za ta zauna tabbatatta, tsayayya, daidai, ba ta motsawa, ba ta karkadawa, ba ta bandam bandam da waɗanda ke zaune a kai. Ka kalli ƙasar nan malam, ruwa ne a ƙarƙashinta. In kana so ka gani, je kai inda aka haƙa rijiya, za ka ga ruwa na zuwa. In an yi bohol, za ka ga ruwa na zuwa. Ashe tsakanin mu ma da ruwan ba wani nisa ba ne sosai, yana ƙasa ƙasa kuma na shimfiɗa saman shi. Amma a ɗauko ɗingime mai gini, ka je kalli NNDC, ka kalli girmanta, duk garin nan ba dogon gini kamar ta, amma kuma tana bisa ƙasar nan, sannan kuma ƙasar ruwa ne, amma Allah ya tsaida saboda haka yake so da ikonsa. Ba wanda zai iya wannan tsarin sai Allah. Ga sama nan, kalle ta ka gani yadda saman nan muke kallon ta yanzu, haka Annabi Adam ya ganta. Bata taba burmewa ba, bata taba ballewa ba. Aka ce ana neman injiniya su zo su ga abin nan. Jiya da na karanta wani rubutu, na ga irin refinery da wannan Dangote yake yi, wannan menene, Dangote Group of Company ko suke abin nan ɗinsu. Aka ce ma'aikata, human capacity, ana da ma'aikata sama da mutum 300,000 a cikin abin nan ɗin nan. Rubutun in ka kalli abin nan, ka ga irin ginin da aka nuno shi da irin ma'aikata da wanda suke wurin da abin nan ɗin nan, ka kalli waɗannan fa, duk wannan taron dangin, yanzu wannan abin ake so a tabbatar. Hanyoyi kawai da aka yi a cikin wurin na abi a riƙa harkoki, ga namban su, ga adadin su, ni na mamance wasu adadin, amma dai abin nan da na kalle na lura na ce kai, lalle Allah shine Allah. Amma lokacin shi da ya so ya sama, kawai sai ya yi ta bainal kafi wan nuni. Waɗannan abubuwan da aka ce a yi, an yi tafi sittati ayyamin, aka ce dan a koya ma mutane tsari ne. Da ya ga dama sai dai a buɗe ido a ga saman nan daidai, a ga ƙasan nan daidai. To kaddara ma cikin yini 6, kalli fa sama, saman nan fa bakwai ce, bata taba ballewa ba. Ƙasan nan da muke kai ita ma bakwai ce, bata taba rubzawa aka ce ta tafi ba, sai in ya so. To auna. Saboda haka wannan kada ya isa ya samu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, mu riƙa kallon ikon Allah. Saman nan yanda aka yi ta, saman sab'an, wannan samawatin tibaqa, bakwai ne jere suke, wani wani barin wata, bata balle ba, bata taba ballewa ba. Ba mu taba jin labarin an ce ta balle an je gyara ba. To sai ku auna, kowa ya auna waɗannan saboda amfanin abin mu riƙa tadabburi. Shi yasa ake tambayan mu nan, a ilahu ma Allah, mu yi tunani ne. Ya fito ko? Waja'ala al-arda qararan, ay qara shine nan. Waja'ala khilalaha anharan, ay ja'ala al-anhara, aka sanya ruwa al'azaba masu daɗi wanda suna bi, tatakhallaluha lishurbi, wanda ana zagayawa ana amfani da su saboda a sha wasaqi, a shayar da kayan noma. Waja'ala laha rawasiya, sannan aka sanya jibalan arsaha, ay biha, aka sanya duwatsu da aka sa masu turaku su daure, hatta la tataharraka wala tamila, ta yadda ba za ta motsa ba ko ta riƙa kadawa da mutane su fada. Bainal bahrain hajiza, an sa tsakanin wani fasil, ay fasilan la yaxtalitu ahaduhuma bil akhar, ɗaya da ɗaya ba sa cuɗanya, aka sa musu tsakani. Wa yakshifu su'a, sannan Allah yana maganin abin da yake kunci ko damuwa, ay ad-darra, ay al-marad wa ghayruhu, rashin lafiya da wani abu, Allah ne yake maganin sa. Duk yadda mutum yake yanzu, aka sauko masa da rashin lafiya, duk abin da za a sha, in Allah bai ga dama ba, wani maganin ma in an sha in ba ya sa ba sai a ji ciwon ya karu. Amma in Allah ya so, kawai ba a sha komi ba, sai a tashi gobe da safe a ji kawai ciwon nan ina yake, babu shi. Shi ma bawa ne, turo shi aka yanzu kuma an ce yayi gaba ya wuce. Allah shi kadai ke da wannan ikon. Magani da ake sha ana shan sabab ne. In ma da Hausa ne aka ce magani, to magani yaren Kanawa ne. A sha magani, maga abin da za a yi. Wala magani ne, ba magani ba ne, magani. A sha magani, magami zai yi bayan an sha, ba tabbas kenan. To haka ake. Likitoci sun je sun koyi karatun ne saboda su riƙa yin abin ala basira, amma wani lokacin kwatance su ma suke. Su ɗauko wannan su zuba ma su ce kwana 3 su riƙa kula da kasha. To ya kaji, ya kaji, in ka ce kaji daɗi su ƙara damɓarawa shi, in ka ce tab Ba daɗi, ciwo sai dai ya ƙaru, a ce inna wata ta dudduba, to ya ma aka yi na baka wannan maganin, ke ce dai ko kai ne dai ka bada shi. Wani ma har sai ya tambaya, in ka zo ya kwaba ma wani kaje ka sha ya dawo ka ce ya kaje, ya ce tab ai jiya ban bacci ba, sai ya ƙara dudduba ya karanto ya karanto, wane ne ya baka ma wannan maganin tukunna? Ya ce oho, kai dai kai ma ba da naka dai. Aka wanda in ma za a to kun ji wani ya ce shi sati 3 da ya wuce ya samu ya faru da shi. Ku dai baka wani. Shikenan ka je ka ta dambarawa. An yi sa'a shikenan, in ba yi sa'a ba shikenan. Amma kuma abin da yasa ake koyo saboda mutum kada ya riƙa yin abu da ganganci. Kaga wanda ya akan ilimi sai ya kuskure, baka kwatanta shi akan wanda ya akan jahilci kuma ya kuskure. Shi wancan ganganci yayi, shi ko wannan sai a ce kuskure yayi in ba a samu dacewa ba. In ko aka samu aka dace shikenan. Wallahi tun daga nan na ƙara jin tsoron Allah. Wata rana wani likita na gaya maku a Kinkinau, duk wanda ya zo asibiti sai ya ce shi dokta da zai gani, sai a bi layi, ga layi, ga sauran likitoci su suna zaune dai su ta latsa waya, suna zazzane suna ta latsa waya. Kowa in ya zo sai ya ce shi dokta wanda zai gani. Can malam da wani ya zo aka ce, ya ce shi dokta wanda zai gani, sai aka ce to dokta wanda in za ku ga wani dokta, wani ya fito ce kai jama'a in za ku ga wani dokta ku ga wani dokta. Shi ma doktan da kuke cewa za ku ganin yana can bai san inda yake ba, yana ta suma, yana kan gado, ashe shi ba yana nan an bashi ɗaki. La hawla wala quwwata. Mata tabibu wal mudawi. Na? Eh, to. Eh? Eh, neurologist ne shi. Eh.
Amma kafin a kashe shi, abin da ya samu paralysis kwance ma yake.
To kaji ma ko? To kaji. Ibn Sina shine physician na farko da ake ji da shi a duniya. Ba abin da yake magani sai falonci yake abin nan ba, shine wannan paralysis yake magani. To lokacin da ya zo rayuwar shi ta zo ƙarshe, shi ma ƙafar shi paralyzing ta yi. Ya je ya haɗa ma kanshi duk irin maganin da bai taɓa haɗa ma kowa ba, ya sha bai warke ba. Sai ya tashi ya zazzage Allah, ya tsitsine ya zazzage Allah, ya ce shi bai taɓa ganin wannan irin abu ba. Ya zauna a duniya shine the best wanda ya san abun nan ba. Neurologist kake ce ba shi ko mi? Oho, me yayi shi? Oho, ni dai san muhu ma shi tun ba duk wada da nashi bai je karanta. Amma dai shi ne na san neurologist na sani, wannan shi abin da yake magani, wannan duk inda da aka ce mutum wata gaba shi ta yi paralyzing, to za a ɗauko shi a kawo shi gaban Ibnu Sina. Idan ya zo ya zauna ya haɗa mai waɗannan ƙaƙir ɗin nashi, ya haɗa, ya haɗa, har da abin da za gani yan kwala, ya ɗauko su ya haɗa ya bashi ya sha kwana 3 kwana 4 sai ya sallame shi kawai ya gama. Shi ko da ya zo ƙarshe sai ƙafa shi ta shanye, ya fara yawo da shangwalallen ƙafa. Ya zo ya yi maganin, ya haɗa duk abin da zai haɗa bai abin nan ba, sai ya zazzage Allah. Shi yasa Ibnu Sina ya zama kungumin kahiri, saboda kafin ya mutu sai da ya tawaye ya zazzage Allah, ya yi ma Allah rashin mutunci na ƙarshe. Yana nan za mu zo cikin duniya za ku gan shi, za ku ga inda har ma da yadda aka yi din ya mutu, sai da ya zazzage Allah kafin ya mutu, saboda ya wai an yi disappointing din shi. Shi ya za a yi, shi ya san abin nan kuma ya zo ya abin nan. To shi ma wannan likitan haka aka ce to ya sume, wanda zai ga wani likitan ya gani. Shi bambancin shi kawai da saura, shi in ya farfado sai ya rubuta magani ya ce su je su ɗauko su mai allura da shi, sai ya ƙara lankwabewa. To duk wanda ya sai ce kai yau, to yanzu jama'a sai ku ga wanda za ku gani, ya za ga wani ba za ku gani ba, shi ba ga yana to da mutuwa ya ba fa ke da wala abun daga Allah ne kawai. Ni kace kai kuma kai ba kaga kafin ka zo nan jiya.
Sai da na je na sai magani na ciwon kai da zazzaɓi. Amma cikin ikon Allah da na zo nan muka karatu, sai Allah ya sauƙaƙe min gaba ɗaya, har yanzu ma ban sha maganin ba.
To kaji ko? To ka gani. To da ba kai sa'a ba ka sha, duk da wani ma ya je yana da ciwo sai ka ce je ka can ka so shi, ko kai ka so ka ba mutum, ka ce ai wannan maganin da ka sha da ka ji garau, shikenan an shiga hadari. Da ka sha da ka ji garau. Kwatance ne abin an sa'a dai ayi, amma ka sha magani, an ce mu sha magani. To amma musulmi ana son ko magani za ka sha, lokacin da za ka sha ka ce bismillah, sannan ka sha da niyan cewa ka sha ne a matsayin sababi. In Allah ya so ka samu lafiya za ka samu, in bai so ba ka yi abin naka sa ka sauran kuma ka ban ma Allah. Ya fito ko? Ba dai shine ma makasudin abin ba. Saboda haka dai wannan shine wa yakshifa su a ne ya kawo. Allah shine in ya so, shi yasa ake cewa in kaga kana dariya Allah ne ya so.
In ko bai so ba, yanzu nan zaka ga mai dariya ya koma kuka. Innahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke sa ai dariya kuma shi ke sa ai kuka in ya ga dama. Yanzu nan in ya ga dama zai mai da mai kuka ya dariya, ko ya mai da mai dariya ya koma kuka. Ai ma tatta'izuna illa qalilan, ba kwa wa'aztuwa, qalilan ma tadhakkarun, ba kwa wa'aztuwa sai yan kaɗan. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, wane ne yake fara yin halitta kuma ya maido su bayan ya an gama, a mutu a koma abun nan? A'a, ai ko bushran baina rahmatihi, sannan bushara ya zama busha, ai mubashshiratan baina yaday al-matar, ya sanya iska su zo suna bishara in ruwa zai zo. Idh riya tataqaddamu thumma baqil matar, domin iska galibi ita ke zuwa, ana zuwa za a yi ruwa sai ka ji iska ya fara zuwa mai sanyi mai daɗi. Wataƙila bayan an yi ruwan a wani wuri sai ka ji iskan ya zo har da ƙamshin ruwa yana tahowa, sai alama mutane su fara murna su ce wataƙila mu ma yau ai mana ruwa, musamman ma an sha tsananin zafi ko kayan amfanin gona sun bushe. Thumma baqil matar, sannan sauran ruwa ya zo. Allah shi kaɗai yake da wannan iko. Ruwan nan da ake a sama da biya ake, da tuntuni mu kan mun gama. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, sannan wane ne zai fara halitta yake yi sannan ya maida ta yadda yake so? Ay yabda'uhu ay fil arhami, wanda yake halitta a cikin mahaifa. Ku duba mahaifa yadda Allah zai tsara abu ya shiga ciki kuma ya ci gaba da rayuwa. Ita kanta wadda take ɗauke da shi ba ta san abin da take ɗauke da shi ba, sai ya fara kaiwa wani matsayi a ce a je a yi scanning, a yi scanning a gano. Bayan ita ba sai a mata tambayoyi, daga yaushe ne kika daina ganin kaza, daga yaushe ne, daga yaushe ne, ta ce lokaci kaza. A auna, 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 in ta ce ciki na ta ciwo, a ce to a je a auna, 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 auna. Malam wataƙila auna wata ran sadda bai zama koyo ba ga komi ba, a ɗauko abin da za a iya bata bata, a ce je ki dai bayan sati 2 ki dawo. Ana nan suna wayo ne suna ƙara kwanakin da zai zama wani abu, injin ya hasko, ya hasko menene, sannan su hasko su ce sun ga wani abu. A ɗauki fitsari, a ɗauki kaza, a ɗauki kaza, duk a yi ta kwatance saboda a samu a gano menene a cikin cikin nan. Amma shi ya san menene a ciki tun da ya shiga. Mala'ika ma na nan an wakilta, zai ɗauki wannan ruwan da aka sa ciki ya kai shi gaban Allah. Ya Allah, wannan ruwan za a yi halitta da shi? Idan amsa eh ce, a ce to za a yi namiji ne ko mace? A ba da amsa. In namiji ake so a ba shi amsa, in mace ce a ce mace ko namiji, ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, a gaya masa amsa, a ce waɗannan za a yi, saboda haka a maida shi a je a ci gaba da tsaro. Wanda ko ba za a yi halitta da shi ba, a ce a wannan shi ba za a yi halitta da shi ba, ba a yi niyan halitta da shi ba, sai ya zubar da shi kawai, a maida sai ya fita fitsari kawai, an gama, shikenan. Sai kuma wata rana wani. Na'am? Na'am? Yawwa, sai a zo kuma daga nan. To yanzu in an yi shi, a ina zai rayu, a ina zai mutu, ya arzikinsa, ya komi, ai ta bayani ina za a sa shi. Duk wannan bayanan sai an yi shi an sa su a cikin abun nan ba. Kowane lokacinsa in yayi shi kenan ya faru, kowane lokacinsa yayi sannan ya faru. Sannan bayan haka na an gama, ga komi ga shi an gama, an riga an san wannan tsarin kafin a zo. To lima, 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 saboda mutum zai dinga shan wahala kafin ka zo ma an kaddara ma arzikin da zaka samu da abun nan ɗinsa. Kai dai ka bi sababi da aka ce ka bi kawai, daga nan ka riƙe hannunka ka rungumi Allah tabaraka wa ta'ala ka jira. Ya fito ko? Ku duba na nan cikin Tariqul Hijrataini, kada ka je ka faɗi wata rana wani wuri su tare ka ko su tare ki. Ku duba cikin Tariqul Hijrataini ka kalli wannan hadisin da aka yi magana cikin Arba'unan Nawawi, ya yi bayanin sa sosai, halittar da za a yi. Akwai mala'ikan da aka sa shi ke tsaron mahaifa gaba ɗaya, mahaifa ma shi ke tsaronta, aikin su kenan su. Thumma wannan kenan ya yu'iduhu yawmal qiyama, sannan kuma ya dawo da wannan ran ranar kiyama. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjojinku da kuke dalili kuke ma Allah tawaye, in kuna da dalili ku kawo. Ay hujjatukum in kuntum sadiqin, in dai gaskiya kuke, anna ma Allahi ilahan akhar, lalle Allah ana iya hada shi da wani abun bauta, ku kawo gaskiya, ku kawo dalili. Ai wannan akhar fa'ala ma zukira, wanda ya aikata irin waɗannan abubuwan. In kuna jin akwai wani abu wanda kuke bauta mawa wanda tare suka haɗu da Allah suka yi wannan abun, ku kawo dalili. To sai sati mai zuwa in qaddara Allahu lana al-baqa za mu ji ko za su ba da amsa a cikin ma'anar ayat. Sai mu tsaya nan, naktafi bi hada. Dama tun da aka buɗo, ai na san za a tsaya da wani da aka buɗo ya ga ayoyin ya ce wai yau za a sha bala'i yau. Yau ina kallon wasu Da aka buɗo suka ga akwatin nan fa cike yake da ayoyi, suka ce yau lalle yau nan wurin wataƙila wasu sai an zo neman su. Yau dai lafiya dai an ji shiru. Ya ce kai, wannan abu yau aka kwashe shi, ga ayoyin akwatin kanshi ya cika. Alhamdulillah, da kai jiki ko? Ina ga amma ina kallon wasu wanda suka buɗo suka ce la suka inna lillahi, suka ga akwatin da cike da ayoyi, suka ce lalle yau aka ce sai an kwashe nan, yau an shiga uku, an tsaya nan sai gobe. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.